Assalamu alaikum. Wato rahotanni kwanan nan sun fito a wanda yake nuni da cewa wato jiragen naɗan bayanan sirri na Amurka sun fara shawagin naɗan bayanan sirri a ɓangaren Sambisa da Lake Chad, wato wajen tafkin Chadi, wanda a nan ne inda su ISWAP da Boko Haram suke da sansanoninsu, suke da headquarters su. To, irin wannan labaran ba yanzu ya fara fitowa ba. Kar ku manta, a watan November an samu irin wannan rahotanni wanda yake fitowa daga wani masanin wato security wanda yake da interest a kan Sahel, yana reporting, yana kawo jawabai ko kuma rahotanni na ta'addanci da sauransu na ɓangaren Sahel, wanda ake kira da Phillips Bryant. Yana da Twitter account, kuma yawan akwai manyan kafafen yada labarai na duniya wanda suke bin sa, suna samun information daga wurinsa. A kwanaki a watan November ya taɓa fitowa da wannan information din, wanda kafafen yada labarai irin su Sahara Reporters suka copying ɗinsa, inda suka yada cewa akwai jirgin Amurka da take shawagi na ɗan bayanan sirri a wani yanki na Kirinwa a nan Borno State, wanda da sanadiyar wannan rahoton ya jawo matsala, a inda su 'yan ISWAP din suka samu wannan rahoton daga Brian Philip din, saboda yana ba da coordinate, yana ba da satellite imagery, yana ba da map, yana ba da location, yana ba da data ɗin da suke fahimta ƙwarai kuwa wannan da gaske ne. Sannan kuma yana tracking, tracker ne na flight, airplane flight ko kuma drone flight da sauransu. Tracker ne, yana tracking kuma faɗi tracking time in real time, wato akan lokaci, a inda wannan ya sanadiyan 'yan ISWAP suka dare, suka bace a wannan wurin da ake wannan shawagi din. To, irin wannan rahoton na social media da su irin wannan su Brian Phillips suke yadawa yana haddasar da matsala wajen naɗan bayanan sirri, wanda ke mun ga abin da ya faru a cikin wannan November din. Kuma yanzu kwana 2 zuwa kwana 3 da suka wuce ya kuma fito da irin wannan rahoto. Shi Brian Philip din yana da Twitter, wato X, wato a nan yake fito da labaransa, kuma yana kawo facts and figures, yana kawo map imagery, yana kawo abu na shi outsource intelligence analyst ne. Outsource intelligence analyst, wato outsource intelligence analyst, mutane masu shiga yanan gizo-gizo, social media, news media, military site, dark site, da wurare daban-daban don su zakulo labarai, su analysis din labarai din, su hada, sannan su tashi sahihancin labarai akan intelligence gathering. To, a su ake cewa a so a wannan abu da ya fito wanda ke a ɓangaren security, bai kamata ana wallafa irin wannan abu ba, saboda zai affecting din mission da ake. Saboda kun san a yanzu akwai wannan jirgi din wanda ya fito kwanan nan yayi wannan magana din, shi Brian Phillips, har ya faɗi kalan jirgin, wato Gulfstream V, wato wani business class flight ne wanda ake basaja da shi, kaman wato business class flight ne, amma na naɗan bayanan sirri ne, wanda ya fito duk ya faɗi haka, wanda ke yana yi affecting wannan mission. To, kai kuma ta bayan an kai wannan hare-hare a Sokoto State, a wannan ɓangare na Tangaza, Tambuwal da sauransu, an yi kira da me yasa ba a kai a wannan ɓangare ba, inda wuri ya shura da activities na ISWAP da Boko Haram, wanda ke tuni an fara wannan shawagin na ɗan bayanan sirri, sai kuma aka fito da wannan rahoton, wanda ke bai kamata ana fito da irin wannan rahoton ba, wanda yake a rahoto ne na ɗan bayanan sirri, ya kamata ya zama sirri ne, bai kamata kowa ya sani ba, ya zama a public space, a inda wato suke shawagin abin da ake cewa ISR, wato Intelligence Surveillance and Reconnaissance Mission, wato tafiyan naɗan bayanan sirri. Shi intelligence surveillance reconnaissance mission ya kasu kashi-kashi, ko kuma ya ana naɗan shi ne, wato bayanan sirri ana naɗan shi ne ta hanyoyi daban-daban. Akwai ɓangaren abin da ake cewa da human intelligence, wato human intelligence shine ɓangaren da za ku je ku yi ta tambaya cikin mutane, ya kaza, ina wuri kaza, ya yanayin wuri kaza, mutane nawa ne kuɗe, shine human intelligence wanda za ka naɗa a wajen mutane. Akwai kuma abin da ake cewa signal intelligence. Shi kuma signal intelligence ana naɗansa ne Ta bangaren ana iya cewa communication intelligence, ana iya cewa electronic intelligence, shi kuma ta sadarwa, ta hanyar sadarwa, inda za a naɗa bayanan sirri, a saurari communication ko kuma sadarwa tsakanin 'yan ta'adda, wannan ya kira wannan a waya ko wani ya fito ya jawabi a waya. To wannan shi ake cewa signal intelligence. Sannan akwai signature intelligence. Shi kuma signature intelligence wajen amfani da sensor ne. Shi kuma sensor, ma'anar sensor shine za a naɗi bayanan sirri ta sensorin abu. Yawa, bacin signature intelligence kuma ana da imagery intelligence. Imagery intelligence shi kuma inda za a riƙa ɗaukan hotuna da bidiyo na inda ake so a naɗa bayanan sirri ɗin, a ɗauki hoton wurare da inda yanayin wuri yake da yanayin camp in akwai camp, da yanayin number of yanayin dajin da kuma sauransu. Through wannan ana iya amfani da jirgin sama da wanda ake tuka da kuma mara matuki, wato manned and unmanned plane or UAV, wanda za a yi amfani da su, shine shi kuma imagery intelligence. To wannan duk salo ne, hanyoyi ne na naɗan bayanan sirri ta ɓangaren ISR. Sannan akwai kuma open source intelligence, shine kamar su Brian Philip din wani lokaci, mu kuma locally kamar mu wanda za mu shiga yanar gizo-gizo mai bincike na kwakwan, mu shiga wurare daban-daban, mu zakulo wannan, mu zakulo wannan, through news media, through social media, through military information, through military news, through secret news, through daban-daban, a shiga yanar gizo-gizo, a shiga website, a shiga website kala-kala don a fito da wato abubuwa na security da bangaren su, hayaniya da waye da suke faruwa kai joining. To shi ma haka wancan duk an ba an gama tattace wannan hanyoyin tantance intelligence din, za a zo a haɗa su, a analyzing, a synthesizing, sannan a tashi intelligence wanda za a je a kai attack, ko a kai attack ta jirgin sama, ko a kai attack ta missile, ko a tura sojoji ta ƙasa su tafi, kamar abin da ya faru a Sokoto, ba ta jirgin sama aka kai ba, wanda ke in ta jirgin sama ne, in an kai attack ana iya ɗaukan hoton wajen da aka kai attack din. Amma abin da saboda na ji wasu na cewa me yasa ba ɗau hoton Tangaza ba? So abin da ya faru, missile aka tura, ba jirgi ba ne wanda zai je ɗau hoto. Kuma missile ɗin nan da drone din da missile din duk suicide mission suka tafi duka, kowa tare tare ba da wani ya tsaya. Amma inda jirgi ne ya kai attack, zai ɗau hoton wurin da kai attack da ta'adin da yi, zai snapping ya tura. To wannan ya kamata mutane su fahimci wannan. Har yanzu Tangaza, abin da sa ba shiga Tangaza ba, wannan wuri ya ga su Jabo da sauran Kwara, ai nan ba risk, ba security risk dan ba target ba ne wurin. An samu abu ne da suka fashe a wanda bai kamata ba. Amma shi Tangaza nan ne target din. Shiga wurin ba kowa za a bari shiga wurin ba. Su kan sojojin din sai sun yi da gaske, sai sun tafi da shirinsu kafin su shiga wurin, saboda ba a san irin damage ɗin da aka yi ba, an damage din sosai ko akwai ragowansu, wanda ke ragowansu suna iya zuwa haɗari ga mutane. Shi yasa ba za a bar ɗan jarida ya shiga wurin ba sai an tabbatar da wurin su sojojin sun je su yi mop up. Dama duk inda aka yi wani operation, akan tura sojojin ƙasa su je su yi mop up operation. Mop up operation, a je a tabbatar da an kashe wa, an kashe wa. To yanzu haka akan wannan ake, wanda ke ba a fito da rahoton, ya kamata mutane su riga duk da na kamar wasu ma gani suke ma kamar ba su son ma ko a ci nasara ne wannan attack ɗin da aka yi, don't know, saboda ko issues da mutane suke da shi da America. You can use any country as long as za ka yi amfani da duk wata dama don kai maganin wasu matsalolinka. You can use terror to fight terror. Saboda mutane ba su yarda da America ba, I believe, na tabbatar da wannan dalili yasa ko da ma an ci nasarar ma, wasu ma kamar ba su son a ci nasara nake fahimta. Wannan abubuwa da suke addaban mu a arewacin Najeriya, za mu yi amfani da duk wata dama namu. Wannan abu za ka kawo duk kowace ƙasa, ko American ko Rasha ko China din, a dai biya samu biyan bukata, shine the most important. In dai har da gaske muke ana so a dakile wannan abubuwa, it doesn't matter kowace ƙasa ce, amma in dai da gaske ne, su ma ƙasa da aka da gaske za su yi aikin, to me yasa ba za a samu? Zai ga wasu suna ana ta wani surutai da sauransu abin nan wanda yake a duniyar da dan bayanan sirri, a duniyar yaƙi da ta'addanci fa ba America da America da Rasha. Zan yi bidiyo na musamman. A duk duniya babu ƙasashen da suke ma'amala na kud da kud irin America da Rasha. Na san ba za ku fahimci wannan ba sai na yi bidiyo a kai. A kullum ba kasan da suke interaction kamar America da Rasha akan abu uku: akan terrorism, akan nuclear weapon, yanda ba za a ba wata ƙasa ta yi nuclear weapon ba, akan terrorism, yaƙi da terrorism. A 2017 America ita ta ba wa Russia information din za a kawo attack a babban cocin da ke a Moscow, kuma aka dakile wannan attack din, a inda Putin ya kira Donald Trump a 2017 ya gode masa.
Rasha ta taɓa ba America intelligence akan attack da aka yi World Trade Center. Rasha ita ce ta kasa ta farko da ta fito ta Allah wadai akan attack da aka yi wa America, kuma suka kawo gudunmawa mafi tsoka suka ba America. Akwai intelligence sharing tsakanin America, duk duniya ba wanda suke sharing intelligence akan wannan abu proliferation na nuclear da ta'addanci da wani bala'i na ƙasa irin America da Rasha. Ya kamata a fahimci haka. Siyasar duniya ba za a fahimce ta ba. Mu muna kawo sentiment a komi namu, sai mun kawo sentiment, ai kaza kaza. The most important shine a samu biyan buƙata. Wannan abu ya addabi arewacin Najeriya. An gwamnati ta kasa, local an kasa, da an kasa. To ya ake so a yi? Shine ban fahimta ba. Haka ake so mu ta zama, a ta kashe mu kaman kaji, a ta kashe mu kaman guinea pigs?